Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 28. Facebook na shiga kai tsaye zuwa shafin 'yancinmu wanda ni ke jagorantar shafin. Ina amsa tambayoyin mata a rana, ina amsa tambayar mata mabambanta wajen 10. Saƙonnin tambaya a rana ina cin karo da fin 100, kuma duk zancen matanmu na arewa baya wuce akan cin zarafin maza, zawarci, a'a miji ya sako ni da yara, iyayena sun kore ni, nake biyan haya, nake kula da yarana. Ire-iren matsalolin nan kenan. Wannan matsalar ta jefa arewa a cikin gagarumin zina, maɗigo, luwaɗi. Mace dan miji ya sake ta sai iyaye su hana ta sakat, dole ta fita ta kama haya don ta dinga ciyar da yaranta. Iyayenta suna da rai amma kowa wahalar yake gudu. Daga haka wasu suke afkawa karuwanci, maɗigo, duk don su rufa ma kansu asiri, kuma sun samu damar hakan ne a sakamakon gazawar iyaye. Bazawara a ƙasar Hausa ba ta da daraja balle ƙima. Wannan dalilin ne fa ya jefa mata da ƙananun yara cikin garayi. Hawaye na share a gurbin idanuna. Na so na amsa tambayoyi kamar yadda na saba tare da ba su shawarwari. Wacce na ji matsalar ta babba ce sai in neme ta in bata izinin zuwa gidana ta same ni. Wasu da kaina na sa suka shigar da kes kotu, na tsaya musu. Alhamdulillah sun samu nasara, sun dawo suna rayuwa cikin sassauci. Akwai wata baiwar Allah Fatima da miji ya sake ta da yara 10, ya kore su har yaran. Tana zuwa gida raɓe-raɓe da kuka, mahaifinta ya ce sai dai ta kama haya, shi ba shi da inda zai ajiye ta da bataliyar yaranta. Jikokin nashi yake kira da bataliya. A madadin manya su shiga lamarin Fatima, sai suka bar Fatima na ta yawon haya da yawan wanke-wanke da gidan masu kuɗi don ta ciyar da yaranta. Da Fatima ta ga muddin da wannan sana'a za ta dogara, to tabbas yaranta ba za su samu karatu ba. Fatima sai ta faɗa zina, motoci na zuwa ɗaukar ta a short time ko kwanan gida. Sanadiyar shiga rayuwar Fatima da na yi ne da taimakon Allah na cire ta a wannan ƙangi. Muka doka mijin Fatima a kotu, alƙali ya nuna mishi kuran shi. Yanzu mijin Fatima kullum yana kai mata cefanen da za ta ciyar da yara, shi ke biyan kuɗin hayanta, shi ke biyan karatun yara. Fatima ita kuma na tallafe ta ta koma makaranta. Da wannan nake kira ga mata mu yi ilimi mu kuma riƙe sana'a. In mace ta yi ilimi tana da sana'a kuma ta fi ƙarfin wulaƙancin kowa. Da wannan rayuwa ta sauya, hatta iyaye sun fi ji da yaron da yake da tagomashi a cikin 'ya'yansu. Murmushi na yi da na tuno da irin rayuwar ƙasƙanci da wulaƙancin da na yi a gidajen aurena na baya. Babu mijin da bai sa hannun shi ya jibge ni ba, kowa da irin wahalar da ya bani, amma nakan yi farin ciki in na tuno da yarana ababen alfahari na da irin tarbiyyar da na ɗaura su a kai. Rama ce ta shigo tana tsaki, hawaye na share na dube ta. Yaya dai kika shigo babu ko sallama sai tsaki? Zama ta a ƙasa ta yadda mayafi da jikarta, a fusace ta ce ke dai bari, ni gani dangina suke yi kamar wasu maƙudan kuɗi na tara, duk matsala in ta taso sai a kira ni, sun manta korar karen da suka yi min dan sun ga iyayena ba sa raye. Wallahi Shanunu da gudu ba ko takalmi na fito daga ƙauyenmu. Kuka ta rushe da shi, ni ma hawayen nawa nake ƙoƙarin mayarwa. Amma ina sai da ya ɓalle. Mun fi minti 5 muna rera kuka, babu mai rarrashin kowa. Da ƙyar na yi shiru. Na tuntsire da dariya don in rage mana raɗaɗi na ce ya isa karama, mu daina ƙoƙarin tunowa da baya, mu fuskanci abin da ke gabanmu, mu gode ma Allah. Matan cikin gida kuka, zawarawa kuka, 'yan matan ma fa a wannan zamanin kukan suke yi. Rama, mu gode ma Allah da ya mana ni'ima muke zaune, kowacce tana neman na kanta. Ba ma shashanci, ba ma zuwa inda za a gama mutuncin yaran mu ya zube. Ki share hawayenki ki faɗa min meye matsalar. Ni ma ban daɗe da sauraron matsalolin iyayena daga bakin yaya Usi ba. Gobe ma ta ce akwai magana da take son ta zo mu tattauna. Na gode Shanunu, ina jin daɗin zama da ke sosai. Tun muna wajen makaranta lokacin muna karatu, zuwan ke sa hankali na ya sake kwanciya. A da gani nake yi kamar ni kaɗai na taɓa aure uku, sai da na ganki ke mai aure 5. Yaya Hamisu ne ya kira ni wai ɗiyar shi za ta yi aure, shi kuma ba shi da kuɗin kayan ɗaki. Shi ne kawunmu ya ce mishi ya sanar min. Ki ji fa Shanunu, ni sanda nake buƙatar taimako waye saurare ni, waye saurari kokena? Kullum su kenan a cikin faɗa min matsala. 300,000 ne kacal a aljihuna. Kaya duk na dunƙule na saro kaya. 'Yan ofis ɗinmu sun kwashe bashi. Ɗazu ina tsaka da aiki, Raliya babbar ɗiyata ta aro waya a maƙota. Wai Aminu ƙaninta bashi da lafiya. Kwana 3 yana kwance.
Baban bai kai shi asibiti ba fa, sai ni na tura musu da kuɗin asibitin. Rarrashin ta dai na dinga yi don na fahimci yau a hasale take, da ƙyar na shawo kanta. Bayan mun yi sallar magariba sai na doka wayar Asabe. Assalamu alaikum, wa ke magana? Cewar Asabe. Bayan na amsa mata sallamar ta, sai na gabatar mata da kaina tare da ɗorawa da cewa misalin ƙarfe 10 safe gobe ki same ni a ofis, ina so za mu tattauna domin mu san yadda za mu ɓullo lamarin ko Asabe. To barista, za ki gani insha Allah. Ai na ma san sunanki a Facebook. Murmushi na yi mata muka yi sallama. Rama tana zaune sai lissafi da cike ciken takardu take. Aiki take a ma'aikatar shinkafa. Uwar lissafi, me ake lissafawa ne haka? Ga wayarki tana ta ƙara. Rama ta ɗago ta ce, Ogana ne wallahi, ni fa tun da ya ce yana so na sai na daina maganin girman shi sam. Shanono, ni fa tun da dai aure ba dole ba ne, ni kam na haƙura, zan iya riƙe kaina in ci gaba da kulawa da rayuwata. Ina jin daɗin kasuwanci na da aikina sosai. Zancen Rama haka ne, ni ma duk yanda muka kai da mutunci, muddin aka furta min kalmar so, to zame jikina nake yi. Ni gani nake yi ma ai na fi ƙarfin wata soyayya a yanzu. Haka na girma. Kula da rayuwar su Inno shine kawai a gabana. Ba ni na kwanta bacci ba sai wajen 1 dare. Ina kan laptop ina nazari. Washe gari kuma 7:30 na fice. Yau saye nake da farar riga da skirt na kanti. Na yi zanzaro sai na ɗaura baƙar suit da baƙin hijabi. Gayu na farin takalmi da jaka, sai ƙamshi nake busawa. Fata ta ta wani murje tana sheƙi, gashina da ke yana shan gyara yayi wani irin tsawo sosai, sai yanzu kyau na ya sake bayyana. Kasancewar bani da ƙiba kuma ni ba ramammiya bace, sai shekaru na suka ɓuya, kuma bana wasa da cin kayan itatuwa domin Allah shine shaida bana son in tsufa da wuri. Ƙarfe 8 dot dan sauna ya ɗauke ni a daidai cambar mu. Isowar mai hula kenan ita ma tare muka ɗunzuma ciki, kowa ya kama aikin shi yana ta faman yi. Ƙarfe 10 dot a can ba ta mana Asabe. Mun samu keɓewa da ita, ta yi min duk bayanin da zan riƙe a kotu wajen ganin haƙƙinta ya fito. Shikenan Asabe, ina da buƙatar jin wasu jawaban daga gare ki, zan sake neman ki. Sannan kar ki sake kula shi ku yi wata rigima tunda kin san kotu za ta kwaso miki dukiyarki. Godiya sosai Asabe ta yi min, ta kama hanya ta koma ɗakinta, ni kuma na koma bakin aikina. Ban jima da zama ba Oga Rashid ya leƙo. Ya daɗe yana kallo na ta ƙasan idanuwan shi, sarai ina ganin shi. Na daɗe da sanin manufar shi, ina kiyaye mai zubewar mutuncin shi, dan yana furta min kalmar so na ga zai takura min, to zan iya barin aikin in sake can ba. Mitin ya sanar mana muna da shi gobe misalin 8:30 na safe. Ya mayar da ƙofar ya rufe. Ƙarfe 4 na baro ofis zuwa gida, ina shiga Sabira ta kira wayata. Ƙawata Sabira, kin san tunaninki nake yi yanzu sai ga kiranki, babu wani nan lauya zan ce da irin zance dai irin naku na lauyoyi. Gani a Kano ne da baban Mustapha, shine dai na ce bari in ji in kina gida sai ya sauke ni a gidanki. Baki na washe na ce yanzu dawowa ta gidan kenan, sai kun ƙaraso. Sallama muka yi. Na ajiye wayar a gurguje, na watsa ruwa, na saka doguwar riga atamfa, sai na shiga kicin. Ruwan shinkafa na ɗaura, muna da stew ɗinmu da Rama ta yi mana cike da naman kaji. Ruwan ko tafasa bai yi ba na jiyo muryar Sabira a tsakar gidan. Da sauri na fito na tare ta muka shigo ciki, sai dariya muke yi. Shanuna, Allah ya yarda, kin ga yadda kika dawo kuwa babu mai cewa uwar takwas ce wannan. Rayuwa ta yi kyau, na ji daɗin ganin ki Shanono. Zaunar da ita na yi a kujera, rabon mu da juna shekaru 2 kenan. Baba Mustapha duk sanda zai shigo Kano tana biyo shi ta zo wajena, mu yi hirar zumunci, mu yi dariya da nishaɗi. Ruwa da lemo na kawo mata na dire a gabanta. Sha lemo, kin san Kano akwai zafi ba irin Jos ba. Malama, ya ɗalibai? Malama ce Sabira Albayan, tana koyar da mutanen aure ilimin hadisi. Sai da ta shanye lemon kafin ta ce, ɗalibai muna ta fafatawa. Yayi Usi ma tana hanya, ƙila daga nan ta wuce Kaduna dubo yaran nata. Zama Sabira ta gyara, na san magana take son yi, sai na bata hankali na. Tani, wai sai yaushe zaki bari yaran ki su saka ki a idanuwansu ne? Ni ina ganin lokacin yayi da ya dace a ce kin kai ma yaran ki ziyara ko don hankalinsu ya kwanta. Kullum fa Sani a cikin tunaninki da ba Mustapha labarin ki yake. Ba na faɗa miki ajin su ɗaya a jami'a ba? Yara suna cikin raɗaɗin rashin ki, duk da fa uban na ƙoƙarin shi akan su, ƙarfin shi kawai aka fi. Su Amina har yanzu Shamwila bata sarara musu ba, dan ma sun girma kuma su ne manya a gidan. Ni na kwana biyu ma ban kira wayar su ba. Zan kira Amina an jima ki ji muryar su hankalinki ya kwanta. Ko su Inno a yanzu yana da kyau su san inda kike aiko ko dan halin mutuwa. Haka ne Sabira, akwai abin da nake jira ne shi yasa kika ban je dubo yara ba, kuma ina jin labarin su a wajen ku, duk da ban so barin su Jos ba dan na san kuna yawan kai musu ziyara. Batun su Inno kuma kin ga na sai musu ƙaramin gida a nan garin. Na bi zuba musu kayan katako. Ina so ni ma in je in taho da su, amma tunanin yadda zan tunkari Babba nake yi Sabira, da ciwon rashin yaran nake kwana in tashi. Sabira ta dube ni ta ce yanzu ba da ba ne, na yi imanin su kansu su Inna za su yi farin cikin ganin ki a wannan yanayin. Ina kuma ga ki ce musu kin siya musu gida su bi ki ku taho. Kin san da gudu Baffa zai yafe miki. Girma ya kuma sauko mishi ba ki gan shi ba. Yaran nan ki duba lamarin su Shanunu. Murmushi na yi na kawar da zancen ta hanyar tambayar ta maƙotanmu na layinmu na da, don ba na ƙaunar abin da zai sa in dinga tuno Kaila. Dariya ta yi min misalin 6n yamma sai ga yayi Usi ta shigo, Sani na biye da ita. Idanuwa muka zuba ma juna ni da Sani. Hawaye yaron yake zubarwa sosai ya kasa furta komai. Ji nake kamar in je in kamo shi in rarrashi abuna, amma sai na ji ƙafata na rawa kamar wacce ta yi karaya. Sani ga Tani nan ka ganta, na cika maka alƙawarinka. Tani Sani tun bayan fitanki gidansu yake cikin kunci da damuwa. Kwalwala san baya yi. Yaron nan ya kamata ki bayyana kanki su ganki Tani. Dama an ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Hannu na miƙo ma Sani. Da gudu ya zo inda nake, maimakon ya rungume ni sai ya tsugunna a gabana ya kama min ƙafafuwana ya sake sakin kuka. Sai na tuno ranar da na tafi na bar su a tsugunne a gaban Kaila suna ba shi haƙuri akan kar ya bar ni in tafi. Hawayena na share cikin nuna dakiya, na sa hannuna na riƙo shi, na dan tallafo shi zuwa kafaɗata ina dukan bayan shi alamar rarrashi. Ya shiru Sani na, ba gashi ka ganni ba, ban guje ku dan bana son ku ba, na bar ku ne dan bani da yanda zan yi Sani. Yaya Usi ta ce to ku zauna kukan dai ya isa haka yaron Tani. Murmushi yayi kawai ya sauke kanshi ƙasa. Girman ɗan mutum babu wuya. Jibi Sani yanda ya zama babba, da ganin suturar shi kasan ɗan masu kuɗi ne, ga sumar Fulani lub-lub a kan shi. Sabira ta ce yayi Usi kin kyauta, kin san Allah maganar Sani nake yi mata yanzu muka jiyo sallamar ku, to alhamdulillah na ji daɗi da kika taho da Sani ya ga mahaifiyar shi, aƙalla ya tsayar da zuciyar shi yayi karatun shi. Abinci na zuba mana a tiran silba dukkanmu muka gyara zama, kowa kowa ya soma ci. Sani da ya kalle ni sai murmushi. Duk duniya babu abin da nake so sama da ƴaƴana. Na ji daɗin ganin Sani cikin shigar kamala. Ya su Shafi'i da Suleiman da su Salis duka suna Kaduna Umma, ni kaɗai ne a Jos nake karatu. Suleiman yana karatu a Bauchi. Duk sati yayi Dauda yana zuwa wajena a makaranta, har Kaduna yake zuwa ya kai masu Amina kayan sawa. Farin ciki ya sake ziyartar zuciyata, na yi dariyar da na jima ban yi ma irin ta ba. Ana cikin haka sai ga Rahama ta shigo. Sani ne kawai bata taɓa gani ido da ido ba, amma ta san shi a waya. Cikin sakin fuska ta marabce su, don Rahama akwai kirki sosai. Bayan mun idar da sallar isha ne yayi Usi ta ja mu ɗaki na ni da Sabira, muka bar Sani a falo yana kallon hankalin shi kwance. To ni dai abin da ke tafe da ni abu biyu ne Tani, ki ma Allah ki bayyana kanki yaranki su ganki, ko ba gaskiya ba Sabira? Na yi magana da Habiba Bala, ashe ba ta ƙasar ma, wai ta je wani course, ita ma ta ce in ta dawo za ku zauna ku tattauna. To Sani da kike gani yana da kulafuci da bin diddigi, har sai da ya gano na san inda kike, da kuka ya zo min. Babu shiri na kawo shi gashi nan. To Habiba Bala ta ce shi kanshi Dauda abin na taɓa mishi aikin shi Tani. Dan ma shi yana da uwa madadinki, ki yi haƙuri Tani, sai da na amince weekend zan shiga Kaduna in ga yaran sannan suka ƙyale ni. Magana ta biyu akan su Inno ne Tani, Saudiya fa suke son tafiya yawon bara, Inno da su Indo da Habu. Wata almajira ce ta yi musu hanya. Baffa yana kwance kwana 2 ba lafiya. Mun je ni da Karime mun yi ma Inna roƙon duniya kar ta tafi taƙi. Shikenan rayuwarsu su a yawon bara za ta ƙare. Baki ga Baffa yanda ya tsofe ba ne. Ina laifin ma su koma Shanono su zauna tunda suna da ɗaki a can. Ban ga amfanin wannan barar da suke yawon yin ta ba. Tun muna yara ake abu ɗaya har zuwa girman mu. Ni na rasa ina zan sa kaina Tani. Daga ni har Yaya Usi hawaye muke zubarwa. Iyayenmu a wannan baƙar rayuwar ta yawon bara muka taso muka tsinci kanmu tare da su. Ta sanadiyar bara babu abin da ba mu yi ba, babu abin da ba mu gani ba. Rayuwar mabarata da 'yan jagora cike take da ƙalubale mai tarin yawa.
Ina roƙon Allah ya kawo mana shugaban ƙasan da zai haramta bara a Najeriya baki ɗaya, kowa ya huta. Sabira cike da tausaya mana mu duka ta ce, "Tani, tun wuri ki je ki kwaso Ino da Baffa, su Indo su samu su shiga makaranta ko rayuwarsu za ta yi haske. Na san duk wannan aikin da kike ciki tuƙuru saboda su Inno kike yi. Baffa jikin shi akwai rauni sosai. Insha Allah jibi babu aiki a gabana, zan kama hanyar Jos kafin nan a gama yi min plate number na sabuwar mota da na siya. Ban faɗa muku ba ne dan da na so sai an gama komai. Su ma yaran zan je su ganni, zukatanmu su yi sanyi." Ya Usi ta ce da ni, "Amma Tani, kina shan magungunan hawan jinin ki dai ko? Sannan ki dinga kiyaye duk abin da zai tashi hankalinki. Oh Tani, na yi miki murna."